Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ba za mu saurara mai gidan ruwa ba, dole ya zo ya gyara.
Tun da aka kori mai gidansa na Lagos, saboda haka shi ma sai dai ya zauna. In ba haka ba, wallahi za mu je mu ɗauko Kwankwaso mu dawo da shi cikin tsarin nan.
Wai kuwa abubuwan da ake yi a jam'iyyar nan tamu ta APC akwai lissafi a cikinsa kuwa?
Kada mu ƙara jin wani ya shigo rediyo ya ce wai shine shugaban jam'iyya ko na mazaɓar Sharaɗa. Idan muka ƙara jin mutum ya shigo rediyo ya yi magana, billahi azimu mun san matakin da za mu ɗauka a siyasan.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan. Baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Matuƙar fa za a yi hakan ne bisa mutuntaka ba tare da ƙetare iyaka ba. Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya bayyana cewa zai haɗa hannu da kamfanonin tsaro da sauran masu ruwa da tsaki domin daƙile matsalar fasakaurin albarkatun man fetur da kuma satar ɗanyen man da ake fama da shi a Najeriya. Cikin wata sanarwa da babban daraktan kamfanin NNPC Mele Kyari ya fitar a Abuja, ya bayyana cewa yunkurin hakan na zuwa ne bisa umarnin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar, inda shugaban ya umarci ma'aikatar albarkatun man fetur da kamfanin na NNPC da kuma hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da sauran hukumomin tsaro na ƙasa da su yi dukkan mai yiwuwa wajen dakatar da matsalar fasa bututun man da satarsa da ake yawan samu a ƙasar nan. Mele Kyari ya kwatanta matsalar a matsayin wata babbar barazana ga tattalin arzikin ƙasa wanda ya hana al'ummar Najeriya cin moriyar tallafin man fetur a ƙasar. Ya kuma buƙaci masu ruwa da tsaki a dukkanin ma'aikatu da su haɗa hannu tare da kamfanin wajen tabbatar da cewa an wadata ƙasar nan da albarkatun man fetur da take buƙata a kullum, wanda a halin yanzu ya rage daga lita miliyan 102 a watan Mayu zuwa lita miliyan 60. Ko da yake dai Kyari ya jaddada cewa ba Najeriya ce kaɗai ke shanye dukkanin man da ake samarwa ba. Hakan dai na zuwa ne daidai lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kwamiti na musamman don rage talauci a tsakanin 'yan ƙasa da kuma bijiro da dabarun bunƙasa tattalin arziki. A cikin wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar a baya-bayan nan, ya ce hauhawar farashin kayayyakin abinci na ƙara jefa al'ummar Najeriya cikin mawuyacin hali. Bankin ya ce kimanin 'yan Najeriya miliyan 7 ne suka fada cikin talauci a shekara ta 2020 saboda tashin farashi da ake samu akai-akai. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa kan kafafen yada labarai Mr. Femi Adesina ya fitar, ya bayyana mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo a matsayin wanda zai jagoranci kwamitin. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake nanata alkawarinsa na fitar da 'yan Najeriya kimanin miliyan 100 daga ƙangin talauci cikin shekaru 10, tare da kyakkyawan tsarin da za a aiwatar da kuma samarwa da ƙasar nan kuɗaɗe. To sai dai tuni masana tattalin arziki irin su Dr. Abdulsalam Muhammad Kani na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi ya yi wa wannan batu duba na tsanaki kan tasirin hakan ga tattalin arziki.
Akwai dai alaƙa mai ƙarfi tsakanin aikin yi ko sama wa mutane ayyukan yi da bunƙasar tattalin arziki, domin mutane suka samu ayyukan yi za ka ga talauci yana raguwa, fitintunu da suke a cikin mutane suna raguwa, ita kanta gwamnati kuɗaɗen shigarta suna bunƙasa matuƙa. So kaga in mun kalla a mahanga ta tattalin arziki, samar da ayyukan yi abu ne mai matuƙar muhimmanci musu. To shi kuma duk sanda aka ce mutum ya tsinci kansa a cikin hali na rashin aikin yi, kaga dai na farko shi a kan kansa da zuri'arsa da iyalansa da 'yan uwansa, wannan abin zai kawo masa kunci. Sannan ita kanta gwamnati za ta rasa kuɗaɗen shiga na cikin gida da take samu ta silar waɗannan mutanen, kuma silar wannan abin zai iya ƙaro da ɗuwar laifuffuka na tada zaune tsaye da makamantansa a cikin al'umma. To abu na biyu kuma alfanu ko rashin alfanu na gwamnati ta riƙa sai da wasu mahimman gurarenta. To Wannan idan muka ɗauka matuƙar wannan abin ya zamanto gwamnati ta samar da waje, sai zamanto ba abin da ake cewa efficiency, ma'ana ba a tasrifi da wannan abin ta hanyar da ya kamata, ko ya zamanto wannan abin baya iya taimakawa gwamnati wajen ƙaruwar samun kuɗaɗen shiga, ko ya zamanto wannan abin asara ce ga ita gwamnati. To idan gwamnati ta sai da ire-iren waɗannan abubuwan, ba abu ne na yama ɗiɗi ko a fito ana maganganu akan. Sai dai yana da kyau ana wajen mu gane idan ya zamanto waɗannan guraren kuma suna aiki, ana amfana da su, ko waje ne da za a ba da ilimi, dama waɗannan guraren an yi tanajin su ne saboda 'yan baya da za su zo. To idan ya zamanto kuma gwamnati ta ce fanar da waɗannan abubuwan, sai ka ce su kuma 'yan bayan wane tanaji aka yi musu na ma'aikatu da ya kamata su yi ayyuka? Domin yanzu in ka kalla za ka ga duniyar tana tafiya, ana ƙara samun bunƙasar sassa daban-daban. Yanzu ai kaga ana da minista na communication, ina jin, and digital economy. Kaga digital economy bakon abu ne da ya zo.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, masanin tattalin arziki a wannan ƙasa. Kuma da yake mun dawo Kano baki ɗaya, kafin mu je ga kalaman Nasiru Salihu daɗin kowa wanda ya shigo da godiya ga lamba ɗayan wannan jiha kan bayanan da ya yi game da harkokin tsaro. Bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar birni da kewaye da ita ma har yanzu take ƙasa tana dabo kan sha'anin rikicin cikin gidan jam'iyyar APC. A wannan rana dai matashi Haidar S. Sharaɗa ya shigo da wasu kalaman ƙalubale ga wakilin su a zauren majalisar wakilai ta ƙasa.
Wannan dakataccen ɗan majalisar dama mun faɗa, kuma ga nan ta tabbata baka zo ba, kwamiti da aka sa a mazaɓa sun gama aikinsu kuma sun kawo gaban mai girma ciyaman ɗan Abdallah ya yi hukunci daidai da abin da muka yi tsammani, kuma muna godiya ga wannan ciyaman party da ya yanke wannan hukunci, dama mun gaya maka.
Ai cayi ba shugabanni ba ne ba, kaga ba za su iya ɗaukan mataki a kansa ba kenan.
Alhaji, waɗanda duk suka zauna suka yanke wannan hukuncin da ba shugabanni ba ne ba, babu yadda za a yanke hukunci har a kaiwa uwar jam'iyya ta local government ta karɓa, ita ma ta ƙara da jaddada wannan hukuncin. Da ba shugabanni ba ne ba, wannan abin ba zai taɓa faruwa ba. Saboda haka kada mu ƙara jin wani ya shigo rediyo ya ce wai shine shugaban jam'iyya ko na mazaɓar sharaɗa. Kada mu ƙara jin wani ya shigo rediyo yana magana ko sun dakatar da Alhaji Sani Abubakar mai fata sharaɗa. Idan muka ƙara jin mutum ya shigo rediyo ya yi magana, billahi azimu mun san matakin da za mu ɗauka a siyasance.
Amma Haidar S. Sharaɗa, ka san Bahaushe yana cewa tarin jama'a shine kasuwa ba tarin rumfuna ba. Me zai hana ku je ku zauna da wannan ɗan majalisa ku sulhunta kanku?
Wannan ɗan majalisa a yanzu maganar da muke gaya ma ba wani amfani da ya rage zai iya mana a jam'iyyance, saboda mu so muka yi ma a ce korarsa akai. To amma hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Wannan ɗan majalisa idan Allah ya sa wannan labtarwa da aka yi mai ya je ya yi karatun tanutsu, ya zo ya ba ɗan Abdallah haƙuri, ya zo ya ba Alhaji Sani Abubakar mai fata haƙuri, ya zo ya ba Alhaji Mutari Ishak ya sai haƙuri, ya zo ya ba mai girma shugaban jam'iyyar APC da jihar Kano Alhaji Abdullahi Abbas haƙuri, ya zo ya ba mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje jagoran jam'iyyar APC a Kano gaba ɗaya haƙuri, to za a yafe masa.
Akwai buƙatar ci gaba da tafiya tare kenan.
Idan ya yi wannan matakan da muka gaya masa, idan ya bi wannan sharaɗan, ya zo ya ba da wannan haƙurin, za mu iya duba mu gani mu ma kuma a matsayin mu na 'yan mazaɓar mu da muke wannan gwagwarmaya ta a tabbatar da ana bin dokoki na tsarin jam'iyya da ladabi da bin jagoranci. Ni da Bello Musa Naira Sharaɗa mu ma za mu iya yafe masa, ya dawo mu mai wanka irin na siyasa, mu je mu neman mai gafara a wajen waɗannan jagorori da baya musu ladabi da biyayya. A jihar Kano ba mu da wani ɗan takara da ya wuce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Gawuna muke yi kawai, kuma duk wani ɗan takara da ya shigo APC muna maraba da shi, amma fa mutukar takarar gwamna kake ba sai dai ka goyi da bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Matashi Haidar S. Sharaɗa na faɗin hakan ne a daidai lokacin da shi kuwa matashi Bashir Shata ka bake cewa kaza garin tone-tone za ta tono wukar yanka ta, domin kuwa rashin iya tafikar da shugabancin jam'iyyar ne ya sanya irin waɗancan abubuwa ke faruwa.
To da farko muna so mu ƙara gode wa Allah, mu gode wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Allah ya sa ya gane waɗanda suke bai shawara akan harkar tsaron nan, aka dawo da hankali kan harkar tsaron nan. Ko mu gode wa ministan 'yan sanda, mu gode wa ainihin shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri, ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar birni da kewaye, kuma muna jajantawa ɗan uwa Faruku Lawan da wannan abubuwa da EFCC da ya mai daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Wannan abin da mutanen nan suke ɗora ka akan keke ba burki, to ga irin ta nan.
Ina alakar gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da abin da ya faru da wancan tsohon dan majalisa?
Duk bidiyo aka ringa yi, kaga yanzu shi ma ga abin da ya faru. Saboda haka wa'ancan da wancan tsohon sifika da wannan MD mai yelayen kaya, ba mutanen da suka tona ma asiri a jihar Kano irin wa'annan mutanen Audu Ciranci da wannan Audu mai allura na mazaɓar sharaɗa da kuma wannan shugaban Na ƙaramar hukumar birni da suka je suka yi wannan aika-aika aka ce an rushe su, daga ina ka taɓa ji an ce wanda aka rushe ya ce zai kori wani?
Kai ne mai magana da yawun jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar birni?
Ni ne mai magana da yawun jam'iyyar APC a gidan Buhari, wacce Buhari ya sani. Saboda haka a ƙaramar hukumar birni, tun daga kan wanda yake ɗan jam'iyya na ƙasa har wanda yake ɗan jam'iyya na sama, kar ku ji an ce an kori wani ku ɗauka cewa ina mutane wai shugabanni ne, ba shugabanni ba ne.
Ko da sun aikata ba daidai ba a cikin jam'iyyar, sai a kasa ɗaukar mataki a kansu?
Tun da ake a tarihin siyasa ba a taɓa aika aika ba irin na Audu Kantoma da Audu Likita a jam'iyya. Bai ma san menene tsarin constitution ɗin jam'iyya.
Idan ba san menene tsarin jam'iyyar APC ba, me yasa ka ɗauki mukamin aka ba su?
Kai, jam'iyyar APC ta Buhari ce a ƙasa, jam'iyyar APC ta su Sha'aban ce a state. Saboda haka a daina gaya wa mutane wani gangan da wata propaganda ana cewa wai an kori wani ɗan majalisa. Ko ni a jam'iyyar APC tunda ina gidan Bari, ba mutumin da ya isa ya lakuta mun hanci.
Na ji ka lissafo waɗansu jigajigai a cikin jam'iyyar APC, amma ban ji ka sa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba.
To gwamnan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka taba jin ya ce a je a kori wani? Ya san yanzu jam'iyyar APC tun da aka kori mai gidansa na Lagos, saboda haka shi ma sai dai ya zauna. In ba haka ba, wallahi za mu je mu ɗauko Kwankwaso mu dawo da shi cikin tsarin nan.
Bashir Shata Kaba kenan a jam'iyyar APC karamar hukumar birni. To sai dai kuma a wurin wasu 'ya'yan jam'iyyar APC cewa suke matuƙar jam'iyyar ta ci gaba da tafiya a haka ba tare da an samu daidaito tsakanin mabiyanta ba, to fa komai na iya faruwa a shekara ta 2023, kamar yadda Alhaji Nasiru Mai Bulo Sharaɗa ke faɗin hakan.
Shugaban jam'iyya na ƙasa Mai Mala Buni da shirye-shiryen da yake da abubuwan alkhairin da yake da kulle-kullen da yake domin ya gyara harkar siyasa a zamanance da yanayin da ake ciki a yanzu. Amma muna kira ga uwar jam'iyya ta ƙasa, yana da kyau ta wayoyo ta mai da hankalinta akan jihar Kano, saboda jihar Kano ita ce uwa ba da mama a fagen siyasa, ta kuma kalli Kano Municipal, saboda Kano Municipal ita ce uwa ba da mama kan irin talla-tallan da suke yi a jam'iyyance, wanda wannan yaro Sha'aban Sharaɗa ci gaban da ya kawo a jihar Kano, wallahi tallahi mu jihar Kano ba abin da za mu ga masa in banda mu yi wa Allah godiya. Ko ba komai ya ɗauki matasa aikin yi, ya kawo ci gaba a mazaɓinmu wanda tun da ake kujerar siyasa a jihar Kano ko kuma a Najeriya ba mu taɓa morar da muka mora a matsayin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba, saboda ci gaban da ya kawo. Wallahi da Mutar Isha da Sani Fata da mai girma gwamnan ma, wallahi ma'aikatan da ya ɗauka ba su ɗauka mana ba. Saboda ba abin da za mu ce, magana muke ta Sharaɗa, mutumin da in ka ce zo Sharaɗa bai isa ya zo Sharaɗa minti 10 ya tsaya maka ba, kuma shi ke kirarin wani an tayi magana ya ce wai mazaɓan Sharaɗa, mazaɓan Sharaɗa a takarda ko a biro. Ina kira ga shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, wannan rigimar ya kamata ka wayo ka kalle ta, dan wallahi municipal ta kama da wuta, kamun da wuta da kuma ta ba na wasa ba ne.
Baka ganin cewar shugaban jam'iyya na mazaɓa da shi da shugaban jam'iyya lokacin gama sun ci sun dakatar da shi wannan ɗan naku wata 12 a jam'iyyance?
Ai ba wata doka da ta ba da dama kan toma na riko na local government wai zaka kori zababbe wanda elected aka zaɓe shi ina da kujera a majalisa ka ce wai shi zaka kora. Wannan kuskure ne ba na wasa ba. Muna kira ga mai girma gwamna, yana da kyau ka sa idanu a dukkan wannan tafka tafka da ake. Idan ka bari wannan wutar ta kama, billahi allazi la ilaha illa huwa, 44 local government ɗin nan kowace irin wannan batakal badan ya gama ce mai girma gwamna ta ka birki. Shine matsalar da take faruwa a ko ina. To mu kuma magana Sharaɗa yanzu magana muke me zai kawo ci gaba. Sha'aban Sharaɗa ya kawo ci gaban da mu a tsammani ba mu taɓa tunanin za mu samu wannan ci gaban, kuma ya kawo mana shi mun gani a ƙasa. Ya taimaki mutane, ya ba mutane abin yi, ya nema mutane sana'o'i, ya yi abubuwa kala kala. Mu ba abin da za mu ce ko yau laya ta yi kyan rufi.
To sai dai kuma Alhaji Nasir Mai Bulo Sharaɗa na bayyana hakan ne a gabar da matashin ɗan fansho Alhaji Muhammad Idris ke bayyana tasu matsayar akan batun dambarwar da take faruwa kan dakatarwar da aka yi wa Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa.
Wai kuwa abubuwan da ake yi a jam'iyyar nan tamu ta APC akwai lissafi a cikin sa kuwa? Mai girma Sha'aban dan majalisar karamar hukumar birni, wannan abin da ake yi daidai ne a ce yanzu dan majalisar da ya zo ya kawo aiki a cikin asibitin Murtala, aka yi sola guda 300, aka yi renovation, aka yi komai, ya fitar da marasa lafiya daga cikin takaicin duhu, shine za a ce wai an kore shi daga jam'iyya? Dan majalisar da izo yi kasa sola a asibitin Nasarawa sama da guda 100 banda renovation da aka yi, shine za a ce an kore shi daga jam'iyya a Kano? Dan majalisar da a ce dan majalisar da ya zo ya aikin asibiti a Dan Agundi banda sauran ayyuka barce, dan majalisar da ya ɗauki yara sama da mutum 380 ya samu musu ayyuka, shine za a ce an kore shi daga jam'iyya a jihar Kano?
Baka jin cewa Duk gaba ɗaya batun da suke shine mazaɓa jam'iyya ta shugabancin jam'iyya a matakin mazaɓa su ne suka kama shi da wani laifi, suka ce kuma sun dakatar da shi.
Laifin da ga gaya mu wani irin laifi ne? Laifi wai baya biyayya. Okay, kaga abin da yake daure mun kai kenan. Wai jam'iyyar nan wai biyayya kuke so yi gare ku ne ko an zaɓe shi ne domin yayi wa talakawa aiki?
Amma kuma ai shugabancin jam'iyya duk inda shugaba ake aka ce a bi shi.
Laifinsa guda ɗaya ne kawai, shine za a ce ai wai baya biyayya. To ni na kasa gane ma wace irin biyayya ake nema. To fa tunanin mutane ya tabbata, ni ma na fahimta anya jam'iyyar nan ko gwamnatin jihar Kano anya ba ya talaka take yi ba kuwa? Domin ni na ɗauka duk laifin da Sha'aban zai yi, ai ya kamata a kalli amfanin da yake wa talakawa yayi. Yanzu misali, yanzu abin da yake ban mamaki, yanzu ɗauki rigimar nan ta wannan skill acquisition program da ake cewa za a gina a cikin filin nan na Mahaha. Ni a wajena, mai girma gwamna, kai ne ka hana Sha'aban fili yayi gini wanda jama'a za su a ce an samo aiki sama da mani miliyan 100, amma wai a ce wai an hana yaron nan ya aikin nan saboda ba a san sa jam'iyya. Abin da ita tabbatar min, dokar filaye, duk mai ilimi ya duba cikinta zai gani dokar ta ce all land within the urban area is under control and supervision of the governor, not anybody else. Saboda haka ni a wajena ba wani mutum, no matter how powerful ko close to the governor ko kuma powerful in the government, da zai iya hanawa.
Ka bibiya ka ga cewa ya je sun ko sun je sun taba alli da gwamnatin bata ba su ba?
Wani irin su taba alli da gwamnati? Kana ji ana cewa wai sai da aka kawo zane, wai sai aka ce wai zanen wai yayi wa filin girma, wai sai an sake filin. Ba na jihar Kano ba ne, aikin ba na jihar Kano ba ne, a ƙara masa filin mana. In ya so an ƙara masa filin yayi wannan aikin da zai yi.
Matashin ɗan fansho Alhaji Muhammad Idris kenan da ke sanya rigar kariya ga Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Idan kuwa muka je ga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba ne ya shigo da bayar da rigar kariya ga wasu jagorori a yankinsu na Dawakin Kudu da Warawa.
Wayannan jajirtattun mutane da kake gani su ne jagororin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A yanzu ba mu da wani jagora an ba wayannan mutanen ba.
Su wane ne?
In ka je Lahadin Makola akwai ɗan Tayo Ibrahim ɗan Tayo a Dawakin Kudu Local Gama. Idan ka tafi Warawa, ɗan majalisa mai wakiltar Warawa Labaran Madari shine wanda a ƙaramar hukumar Wara za ga cewa ya haɗe jam'iyyar APC ya mata tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan ka dawo ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Ibrahim ɗan Tayo shine mutumin da ya haɗe jam'iyyar APC ya mata tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yau an to ana ta shiga jam'iyya saboda sun ji kuka na, sun kaiwa mai girma gwamna, sun kaiwa shugaban jam'iyya, sun kaiwa Murtala Sule Garo, an haɗa an zauna an ce babu wani jagora. Wayannan mutanen guda biyu su ne jagorori, kuma kamar yadda kake ganin Kamar yadda ina gaya maka
Anya ina dan majalisar mai wakiltar Dawakin Kudu da Warawa a majalisa.
Wane ne dan majalisa mai wakiltar Dawakin Kudu da Warawa? Yau mutum 15 suna nan suna jiran kowa zai sha ledar ruwa, leda 15 a Dawakin Kudu da Warawa. Baya taimako kowa. Mustapha Bala, ina gaya maka wayannan mutanen ba su ne.
Wace area ledar ruwa zai sha?
Ledar ruwa da ka sani wacce ɗan adam yake nema, ai bai taimaki kowa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa ba. Yanzu bari gaya maka, a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba, shi wannan bawan Allah da kake gani daga Dawakiji wanda izo shine yake kwamiti izo i duba matsalar ruwan famfo na Dawakin Kudu, ake ta tiri-tiri da ruwan nan. Ga hinan yan kwamitin suna zagayawa a Dawaki, mutane suna ta bunsu suna farin ciki za a gyara ruwa. Da ika mana bulin layi, ina wutan mu, ina ruwan mu? Saboda haka ba mu da wani jagora a Dawakin Kudu da Warawa. Wa'annan mutum biyun su ne dan majalisa mai wakiltar Warawa da wannan bawan Allah da nake gaya maka Ibrahim Dan Tayo, su za mu sa a gaba, su ne jagorori.
Baka jin cewa saboda tsabagen aikace-aikacensa, musamman samar da ruwa, mai gidan ruwa ma fa ake ce masa?
Shi mai gidan ruwan in ka tambaya wane ne Abdullahi Ayuba Oyoyo, shine zai gaya maka shi. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa mai gidan ruwa, ko kana dariya ko kana kuka, dole sai ka taimaki waɗanda suka taimake ka.
Amma a ce jam'iyyar APC tana fama da waɗancan ƙalubale, anya 2023 fa ke tunkara?
Kwanan nan fa mutane suke ta fita daga jam'iyyar mu suna ta koma, sai da wannan bayan Allah izo daga Warawa suka zauna suka yi mitin, suka ce ku zo mu haɗu mu tattara dukkan 'ya'yan jam'iyyar nan, ba za mu saurara mai gidan ruwa ba, dole ya zo ya gyara.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo Baba kenan da ke zaman shugaban ƙungiyar Dawakin Kudu Warawa murya ɗaya. To amma kalaman Nasiru Salihu daɗin kowa shigowa yayi da godiya ga gwamnan Kano bisa aikace-aikacen alkhairin da ya ce gwamnan yana yi a wannan jiha.
Dole ne na zo na jinjina mai girma gwamna akan ayyukan alkhairi da yake yi da kuma wannan bayani da ya na ɓangaren tsaro. To dole ne damun haka ake son shugaba jagora ya fito ya bada dama kuma ya sako duk wanda ya san suna da ruwa da tsaki a cikin ɓangaren tsaro, kamar inda jihar nan tawa mai albarka take muke samu tsaro da ikon Allah. To mun ji daɗi da ya fito ya yi Bayani akan cewa ya saka sarakunan gargajiya, ya saka masu unguwanni, ya saka dagatai da hakimai dukkan su, to ya kuma sako jama'ar gari. To damun jama'ar gari su ma suna daga muhimmiyar rawar da za su taka a ɓangaren tsaro, tunda su suke zaune a wajen nan. Wani area kamar ma ƙauyuka za ka kwana 15 ma baka ga tsaro ya shiga wajen ba. To su kaga sun riga sun zama tsaro a wajen kenan. Duk abin da suka gani za su yi ankarar da mai unguwa, mai unguwa ya ankarar da dagaci, dagaci ya ankarar da hakimi. Daga nan kuma duk abin da yake ciki sai a zo a samu shishin magana, ya ga yanda yake, ga yanda yake. Amma da farko kafin su kai, su tabbatar da cewa bakin nan da suka zo sun tabbatar da cewa sun musu bayani, su kawo rahoton su.
Su a matakin su na gwamnati, wani irin yunkuri suka yi domin tabbatar da cewa jami'an tsaro sun samu wadatar da ya kamata don tabbatar da tsaron?
To yunkuri kenan ai su da mun ɓangaren tsaro suna da ɓangaren tsaron su, to amma kuma akwai mutanen gari su ma suna da gudunmawa ta su tsaron. To ya sako su a cikin za akan su ba da gudunmawa. Da haka na zo ne masa godiya kuma da jinjina akan wannan abu da ya yi daidai, kuma haka ake son jagora da mu kamar inda sauran jihohinmu suke na makotanmu da sauransu. To mu mun yi fice, kuma kai gwamna ka zo ka yi fice a wannan tsari. Kuma a nan shine nake kira da jagora ta na mazaɓana Talajawa akan cewa lalle akwai wasu mukamai da na ji an bayar akan wannan, to kuma mukaman ba a mazaɓar Laja ba, domin shi duk inda mutum yake dole ne mu zo mu duba mu gani cewa ko da a local government aka ko da a state ne, muna da dama da za mu faɗa na ɓangaren cewa a zo a gyara.
Kana so ka ce an naɗa waɗanda ba su cancanta ba kenan?
Eto ai shi ka san cancanta kowa da irin tasa, amma haɗa mutum mukami biyu lokaci guda gaskiya da gyara. Ya kamata tunda an ce yara za a inganta a mazaɓar Laja tamu, to ko da jariri ne sai a kirawo sunan babansa da garin da yake a bashi wannan mukami, amma ba zai yiwu a haɗa mutum wannan shine PA kuma sannan shine SSAB ba.
Nasiru Salihu daɗin kowa daga jam'iyyar APC. Mu je ga kalaman Ɗahir Ahmad Mai Huddadi da yake cewa gwaninsa Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura zai kawo wani ɗauki ga ɗaliban da suka faɗi jaraba wannan ta shiga ajin ƙarshe da aka saki sakamakonta a cikin makon da muke ciki, kuma ake gab da rufe rijistar ta a juma'an nan.
Bisa irin koke-koken da muka samu ga al'umma a jihar Kano na wajen ganin cewar mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya taimaka ma al'ummar jihar Kano, matasa, yara maza da mata da suka samu kansu cikin wani yanayi na wata kaddara ta faɗuwa a jarrabawar qualifier, wanda ita ce za ta ba da damar da za a shiga cikin jarrabawa ta NECO da WAEC. To mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya kalli abin da ido na basira wajen ganin a irin shirinsa na ya tallafa wa mai girma gwamnan jihar Kano ta wajen bashi gudunmawa da ya ce ba raka mai girma gwamna kawai za a yi ba, ta mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje aiki zai yi, da kuma kare mutuncin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Press Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki. Wannan ta sa mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya karɓi waɗannan koke na al'ummar jihar Kano akan a tallafa wa waɗannan matasa maza da mata da suka samu kansu cikin wannan rauni na faɗuwar wannan jarraba ta qualifier. To mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya yarda, amma sai dai a cikin mitin ɗin da aka yi yanzu aka samu cewar ita wannan hukuma da take da alhakin karɓar waɗannan registration na yara ta tabbatar cewar gobe za ta rufe registration ɗin nan. To mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura shine yake roƙo ga wannan hukuma da ta yi mana alfarma ta ƙara mana ko da sati ɗaya domin mu ga me za mu iya yi wajen ganin mun taimakawa waɗannan matasa domin tallafawa ta ɓangaren ilimi, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano yake da kishin ilimi a jihar Kano, haka mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura shi ma yake da kishin ganin cewar waɗannan matasa sun samu ingantacciyar rayuwa ta hanyar ilimi. Kowa ya sani rashin ilimi shi yake jefa duk wani ma'alukin mutum a cikin wani abu wanda zai iya yi na cutar da wani ko kuma cutar da al'umma ko kuma ya cutar da kansa.
Ɗahir Ahmad Mai Huddadi kenan daga jam'iyyar APC.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'in da kuma shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi. Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.